Kafin na fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraro akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Dukkanin abubuwan da suka faru a cikin littafin Marubucin Labari wanda suke mature content kamar sex, homosex, lesbianism, bisexuality, bestiality da makamantansu, an sanya su ne a cikin labarin domin tafiyar da labarin, domin kuma haka yanayin labarin yake, ba domin a yi koyi da hakan ba. Facebook page na Hausa Novels TV da kuma YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa suke kawo muku littafin Marubucin Labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni marubucin Ismail Modibbo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 14, wato episode 14, wanda ya daidai da October 14, 2022 a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Hausa Novels TV da yake Facebook. Ku danna subscribe na YouTube channel ɗin Dausayin Littattafan Hausa kuma ku danna ƙararrawa. Sannan kuma ku danna follow na Hausa Novels TV a Facebook still kuma ku danna ƙararrawa domin samun littafin Marubucin Labari da kuma sauran littattafan page ɗin da kuma tashar. To, za mu ci gaba inda muka tsaya a jiya. Wannan lamari ya faru ranar da Suraj Sabitu ya yi zazzaɓi, wato ranar da aka ba ma Safariya 50,000. Safiya ta yanke zuwa wurin aiki har na tsawon kwana 3 saboda tsoron da wani ido za ta kalli Suraj. Wani amsa za ta ba shi idan ya tambaye ta ina wayarta? Suraj ya kira ta so many times a waya amma switch off. Abin ya ba shi mamaki, da haka ya tambayi Sadam. Sadam, lafiya Safiya ta daina zuwa? Sadam ya ce da mamaki, ba ta zuwa? Kwana nawa kenan ba ta zuwa? Suraj ya ce kwana 3 kenan ba ta zuwa, wayanta kuma switch off. Sadam ya ce to ai ni gaba ɗaya ban sani ba. Ina ne gidansu? Sadam ya ba shi address ɗin Safiya. Ya ƙudiri aniyar zuwa amma bai nuna ma Sadam hakan ba, kuma shi ma Sadam bai fahimci ai yana son ya je gidansu ba ne. Zuwa gobe da la'asar, Suraj ya shirya zuwa hawan Rafin Sidi. Ya zo exact address ɗin da Sadam ya gaya masa, still kuma ya tambaya aka tabbatar masa da nan ne gidansu Safiya. Cikin sa'a yana fakin motarsa ya tarar da yara cike ƙofar gidan suna wasa. Sai ya tada yaro ɗaya ya ce masa ya kira masa Safiya. Safiya tana shara tsakar gida yaron ya shigo ya ce mata ana kiranta. In ji wa kenan? Ta faɗa cike da mamaki. Wani mai mota. Yana faɗin hakan gabanta ya faɗi, ta tsaya tana nazarin wani mai mota kenan. Kwata-kwata ma ba ta yi tsammanin Suraj ba. Domin kuwa ko a ƙauyen zuciyarta balle a ce birnin zuciyarta ba za ta taɓa tunanin cewa Suraj Sabitu zai biyo ta har gidansu ba. Ka ce masa ba ta nan. Haka ta ce ma yaron. Har ya juya zai fita, Salamatu ta yi saurin fitowa daga ɗaki. Kai yaro, ce masa ga ta nan zuwa. Safiya ta ce, Mom, ban san waye ba fa. To shi ne me? Dan baki san waye ba shine za ki ce baki nan? Ki daina haka, ba kyau. Irin haka. Sai alheri ya zo ya wuce ki. Ko mai kwasar kashi aka ce yana sallama da ke, yana da kyau ki je ki ji waye Safiya, balle mai mota. Aje abin da kike ki je ki duba waye kuma da wace ya zo. Safiya ta ce to. Ta ajiye sharan ta shiga ɗaki ta ɗau hijabi ta yo waje. Ƙafafunsa ta fara arba da su gabanta ya faɗi. Kafin ya zuwa gaba ɗayan jikinsa ya ci kaya matsatsu jajaye, jan goggle, jan wristwatch, jan takalmi da jar motarsa gaba ɗaya suna ƙyalli.
Ta ƙaraso cikin rawar jiki, don hukuncin da take tsoro yau za ta fuskance shi. "Sannu da zuwa, shigo daga ciki," ya faɗa tare da komawa cikin motar. Gaban Safiya ya ƙara faɗuwa. Maybe za mu je wajen punishment ne, gara dai a hukunta ni don na huta. Don haka ta shige motar. Lokacin da ta daidaita a cikin motar, Suraj ya fuskance ta, ya ƙura mata ido. Ya lura da cewa akwai damuwa a tattare da ita da rashin sakin jiki. "Sofiya, me ya hana ki zuwa yau kwana 4 wajen aiki?" An zo wurin, Safiya ta ce a ranta. Wannan tambayar dama take jira. Safiya ta tattaro dukkanin confidence ɗinta ta fara cewa, "Sir, na fara ma kaina punishment ne gabanin ka mini. I mean, na kori kaina kafin ka kore ni. Ban kasance ba face mai laifi, wacce ta aikata laifi babba. Da auna nauyin laifin da dutsen kufena, da ya rinjaye shi." Suraj ya ce, "Wow, zan so in ji wannan wani laifi ne. Oya, tell me." Safiya ta ci gaba da cewa, "Sir, Sabuwa ta fasa wayar da ka siya mini, ta hallaka ta gaba ɗaya. Wani abu bai yi saura ba face SIM card da memory card. Ba don komai ba sai don haushin ka siya min waya." Tana rufe baki Suraj ya ƙyalƙyace da dariya. A tunanin Safiya ma'anar dariyarsa kin shiga uku, amma sai ta ji ya ce, "A bayanin da kika mini Sofiya, ba ki da laifi ko ɗaya da hallakar waya. Sabuwa ce mai laifi, da haka ki dawo ki ci gaba da aikinki. Waya kuma don't you worry, zan siya miki wata, I promise." A karo na farko, Safiya ta ƙura ma Suraj ido cikin mamaki. Jin maganar tasa ta yi kamar a mafarki. Suraj ya gane hakan ya ce, "Sai ki riƙa kiyayewa Sofiya, don't you worry, na san wace ce Sabuwa, wannan a gare ta ba komai ba ne. Gobe ki dawo ki ci gaba da aikin ki, kin ji? Da baki zuwa gidan wallahi gaba ɗaya gidan baya mun daɗi." Yana gama faɗar hakan ya tada motar ya tafi. Safiya ta ce, "Har yanzu na kasa yarda da kalmomin nan daga bakinka suke fitowa, Suraj sir. Ko dai mafarki nake? Idan kuwa haƙiƙan ne, da me Allah ya halicci zuciyarka ne haka ka bambanta da sauran mutane? Kirkinka da kyawun halayenka sun yi yawa." Murmushi ya yi bai ce komai ba. Hankalin Safiya bai dawo jikinta ba sai da ta gansu a PZ daidai wani shagon sai da wayoyi na Fancy. Ta zaro ido, wato duk maganar da ya gaya mata ba mafarki ba ne, farke ne. Wai shin Suraj wani irin bawan Allah ne? Kalansu ne masu kuɗin da addinin Musulunci ke so. Da a ce haka da yawan masu kuɗi suke da tsarkakakkar zuciya da tausayin talakawa da matsiyata kamar ya Suraj Sabitu, da ba a shiga wahalar rayuwa kamar yadda ake ciki a halin yanzu ba. Tana tsakar tunanin ne ta ji jif abu ya faɗo mata jiki. Tana dubawa ta ga kwalin waya ne Infinix Hot 12 Play, wato dai kalan nata da Sabuwa ta sabarta. Hawayen farin ciki ya zubo mata. "Suraj sir, a ɗazu ganin maganan ka nake kamar a mafarki, wato irin mafarkin nan da yake kamar gaskiya, amma yanzu na tabbatar da gaskiya ne. Bakina ba shi da kalmomin gode ma. Surely, Suraj sir, you are the best, you are the original. Ba a yi ba kuma ba za a yi kamar ka ba. Allah shi sa arzikinka ba zai ja ka ko ina ba sai aljanna." Suraj ya yi murmushi ya ce, "Amin Sofiya, that's all I need. Farin cikinki. Ina son duk wanda ya raɓe ni ya kasance cikin farin ciki. Don haka wannan ba damuwa ba ne Sofiya. Sai dai kawai ina son ki san cewa ina son mutane ne waɗanda suke zaune da ni tsakaninsu da Allah, ba maciya amana ba ko masu ƙoƙarin cutar da ni. That's it." Ko da jin wannan lamari, sai jikin Safiya ya yi sanyi sosai. Ta fara nadamar zuwan ta ga Suraj don wannan aikin. Ga shi ga dukkan alamu Suraj ya yarda da ita. Anya za ta iya ci gaba da rayuwa da shi a bisa wannan nufin? Maybe za ta bayyana ma Suraj dalilin zuwanta ne, in ya so komai ta tafasa ta ƙone. Ba za ta iya cin amanar bawan Allah ba kamar Suraj Sabitu. Littafin Marubucin Labari, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibbo ne.
Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin kashi na 15 na gobe, wato episode 15 na gobe, October 15, 2022, domin jin ci gaban wannan labarin. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.